Musulmi, thumma la yajhadu lahum, sannan ba zai yi ƙwazo ya yi iyakar ƙoƙarin shi domin ya kyautata musu, ya ƙwato musu haƙƙi, ya kare musu. Shine ma'anar la yajhad. Wato in kana gwamna, za ka yi iyakacin ƙoƙarinka da dabarbarunka da connection ɗinka, duk yadda za ka ga cewa ka kare wa mutanenka addini, an ilmantar da su, an kawo musu fasaha, an kawo musu ci gaba. Kai ka dubi yadda Sardauna ya yi, shine misali na kusa-kusan nan da za a yi wa mai hankali dattijo ya iya fahimta. Duk abin da ake so na addini, Sardauna ya yi gwagwarmaya. Don haka kullum yana tare da malamai. Kuma dubi irin malaman na Sardauna, irin su Abubakar Gumi ne. Ka kewaye duk wani mai mulki a wata jiha yanzu, kaga yana hudda da irin su Abubakar Gumi, wato waɗanda suke wa'azi suna faɗin gaskiya, ko kwa 'yan tsubbu. Don ku kiyaye, sai a ce a yana hudda da malamai, ai ya tura malamai guda 60 sun ji. A'a, ka duba da kyau ka gani waɗanne irin malaman Sardauna yake hudda da su. Sannan ka dubi su malaman wanne irin aiki suke tare da Sardauna. Yawon wa'azi suke yi. Nan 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 ƙasar Kafancan ɗin nan suke shiga suna musuluntar da mutane, suna ɗiban atamfofi suna bayarwa. Sardauna shine mai mulki, Abubakar Gumi shine mai wa'azi. In an gama sai Sardauna ya tashi, duk wadda ta musulunta a bata atamfa. Abubakar Gumi ya ce da Sardauna ya rasu sai ya tafi wa'azi. Da aka musulunta sai aka ce to a kawo atamfofi. Ya ce a to, mai atamfofi ya mutu. Ka gani, haɗa kai suka yi, wannan malami, wannan mai mulki, ana tabbatar da gaskiya. Amma kana mai mulki sai 'yan tsubbu, kana mai mulki sai malaman umara, wallahi alamar rashin gaskiyarka ta bayyana. Don haka ma'aunin da za ku duba kenan, cewa wai yana bin makarantun allo ana sadaka, ya ana saukar Ƙur'ani, wannan duk yana yi ne in his own favor, yana yi ne don gyara miyar shi. Amma abin da ake cewa yana hudda da malamai masu wa'azi, masu neman a gyara. Jama'a, kuna fahimtar yadda al'amarin yake? Domin galibi ba a fahimtar waɗannan irin matsalolin masu muhimmanci. Sai a ce ai ya gina makarantun allo, ya kai abinci, ya yi kaza, ana ba wa malamai ragunan layya, ana bai wa mutane geran kunu, a'a, ya gyara makabartu. A'a, malaman da yake hudda da su malamai ne waɗanda suke mishi wa'azi. Sardauna da kanshi, ga confession, ga jawabin Sardauna, ya ce duk sanda ya ji Abubakar Gumi ya zo ofis ɗin shi, ya ce sai gaban shi ya faɗi. Ya san to ya yi wani abu ba daidai ba. Ba mai mulkin da yanzu zai ji cewa ga wani malami, ko alwutsu-wutsu ne shi wajen karatu, zai zo ofis ɗin shi wanda gaban shi zai faɗi. Za a sa 50,000 ne kawai ambulan. Shikenan ya zo a gama, shikenan, akarmakallahu, to gashi nan sha mai muna nan zuwa kai, akarmakallahu, Allah ya saka da alheri, to ai mana salati, ai mana addu'a. Shikenan 50,000, shikenan an gama da shi. Allah ya kiyaye. Shi nan yake cewa na ji manzon Allah yana cewa duk mai mulkin da yake mulkan musulmi, thumma la yajhadu lahum, baya yi musu ƙwazo wajen ya kiyaye musu haƙƙinsu, wa yansah, baya musu adalci, illa lam yadkhul ma'ahum aljanna, sai ya zama in za su shiga aljanna shi ba zai shiga aljanna tare da su ba. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. To duk waɗannan matsaloli dai da suka shafi wannan ainihin hadisi, in ba ku manta ba, duk mun tattauna su. Ina fata an.